Mijin mace biyu, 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 mijin mace biyu. Zakara in zai cara babu mai masa tsinke, Allah gatan kowa mai bado mai wake, mai shirya mugunta shi ma shawara ya yi sake, wani ya shukar mai bana sai ya girbe wake. Aure babbar bauta ce in an yi a sake, wani ya barci a maraya a ƙauye ya farke, an tsinci mutum bisa kunya to sai ya warke, ko an yi kisa a kadada mutuwa sai Allah ya yi. Mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mata biyu, warzan namiji kai ne, namiji mai mata har biyu.
Kakarmu ta faɗa min wani abu.
Daga gidan uban wa kuke?
Daga bayan gari muke.
A ko dai daga yawon iskanci kuke. Duk abin da kuke yi a ɓoye zai fito fili ne, kuma wallahi ba za mu bari ku jawo danginmu abin magana ba.
Wallahi abin da ta gaya muku gaskiya ne. Daga bayan gari muke, kewaye kawai muka je.
Za ku kama kewaye-kewaye a gari kamar wasu marasa aikin yi? Ya za ka ɗauki 'yar mutane 'yar dangi ka kama kana yawo da ita za ka ja mana magana?
To zancen yaushe in dan zubar da mutunci ne a sun gama zubar mana. Sai dai kawai mu ƙoƙarin hana abu ko abun nan gaba.
Za ki shiga ciki ko sai mun zo nan mun ɓaɓɓalla ki?
Amma ni gaskiya saboda Raɓa sun tsane ni gaskiya, ni ban san me na musu ba.
Haba Bintu, bai kamata ki dinga damun hankalinki ba, har kina kuka kamar haka. Na sha gaya miki mutanen nan ba su tsane ki ba. Ba tsana ba ce, na sha tuna miki magana akan cewa ba su tsane ki ba.
Amma sun tsane ni mana. Me yasa duk abin da na yi sai sun ɗauke shi sun mai da shi laifi? Yanzu tsanan ta tashi daga kaina ta koma kan Ɗanjuma.
Ba tsana ba ce Bintu. Suna aiwatar da abin da ya kamata su aiwatar ne a matsayinsu na ƙannan mahaifinki.
Ni fa kar wata rana su kala min abin da ban ji ba ban gani ba.
Ka gani nan? Ina da fushi. Idan na fusata ko mai na duka nake yi da shi. Sai in babballa ka wallahi. Saboda haka ka ga nan gidan da tunda dai babu ba kuɗinka a ciki, ba kuɗin iyayenka a ciki. To ka bar gurin nan kuma ka ƙara dawa nan.
Ku yi haƙuri. Ba ni da wani gida sai wannan gidan. Ban san kowa ba. Ku na sani. Ku ci gaba da haƙuri da ni.
Ai mara zuciya. Ba zuciya.
Amma da zuciyar dai ya wurga kare ya ɗauke ta.
Ai ba zai taɓa yin zuciya ba. Mutumin da tsintaccen mage ce ina take mage? Wa ma ya san ma abin ma da yau a can inda yake. An ba mota.
Kucewa ku za ka yi ko? Ya shiga wallahi. Wallahi ya shiga. Ya shiga sai ka ce gidansu.
Shi komai ya zafi. Maganin sa yana zamantowa haƙuri ne.
Au! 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 Zuwa ta same ki take kawo ƙaran mu wajen ki? To bari in gaya miki wani abu.
Wallahi idan hannan ke tunanin zaki kawo ƙaran mu, kin yi kuskure. Kuma wallahi tallahi in dai muna raye, na rantse da Allah wallahi ba za ki yanda kike so ba.
Haba Rabi, ya kamata ku dinga tausasawa yarinyar nan.
Wa zaki shiga ko sai na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya?
A'a, kamar tare.
Sannu ranki daɗe.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Amma dai kun yi noma.
A yaya, ai ba ta noman nan ba, mu a ƙoshe muke, mun ci abinci.
Yanzu ba kawo da Allah kula kin ba.
Mun ƙoshi.
Kuma ban da abin yaya. Allah na tuba, har yanzu fa akwai wannan girmamawar a tsakaninmu.
Haka ne.
Ai mu a wajenmu gaskiya kamar akwai rashin kunya ka sa hannu a kwanon mu ma mu saka.
A to akwai ta na gode alhamdulillah.
Yaya. Wato ya akwai wasu bakin abubuwa da suke faruwa a gidan nan wanda fa an ƙi magana a kansu kuma illa ne abin.
To. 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 To amun bayani.
Magana ce akan Bintu. Yaya, yanda muka taso a gabanka ba mu san iyayenmu ba sai kai.
Haka ne.
Kuma ka riƙe mu, ka ba mu iya tarbiyyar da zaka ba mu. Duk abin da kake so na alheri shi kake sa muke yi, ka hane mu wanda bai kamata ba, kuma muka hannu. To mu ba mu ɗauko maka magana ba yaya. Kada fa yarinyar ta ɗauko mana magana, ta zo ta ɓata sunan danginmu. Tana biye wannan tsintaccen mutumin suna ta yawace yawace.
Wani yaro?
Ɗan Jimmai, ɗan Juma.
Dan Juma.
Yawace yawace suke yi, da ɗan Juma da ɗan Juma duk tafiyarsu ɗaya.
To ai ni mamakin da nake yi, ita ba ta da hankali, ta biye masa a nan ga suna yawo tare.
Yaya.
Cabɗeja.
Yaya, ba ma yawon ne tashin hankali ba.
Na'am.
Shi fa babban ba ma wanda ya san daga inda ya fito.
Ai kuma kaji.
Yo, to wa ya san inda ya fito?
Saboda Allah yanzu yaya da mun magana.
Gaskiya ne, baba.
To, amma ba ka jin matsaloli da wahalhalu da ke cikin al'amarin nan?
Matuƙar ka sa albarka da kai da mama, to gaskiya bana hakun duk wani ƙalubale da zan fuskanta a kai.
Duk da cewa ka san akwai dalilai da yawa wanda za su hana yin auren nan. To fa amma ba zan fa hana ba. Haɗuwarku da Bintu iko ne na Allah. Soyayyarku haka nan. Mu kan haɗu mu da kai iko ne na Allah. Mu yi tawassuli da Allah. Ƙwarin gwiwa kawai zan ba ku.
Mun gode. Allah ya saka da alheri.
Ni ya Allah.
Allah ya bar zumunci.
Amin, amin.
Kuma ba zan manta abubuwan alkhairi da aka yi mun ba.
Ba ake ma ɗana ne.
Insha Allah.
Ke ma ɗana ne.
Taka ba, amma damuwa ba ta rage komai.
Allah kin ga da Allah saurara, saurara da Allah. Ni ba na son fitina irin taku ta Fulani. Da Allah rabu da ni. Rabu da ni.
To.
Kamar lokaci yana nema fa ya ƙure mana kuma ya zama barazana a tattare da mu, Rabi.
Ai dole ne mu tsaya mu tattara hankalinmu, mu tsaya mu nazari, mu samu mafitar abin.
To, abin da akwai ban tsoro a ciki, amma kai mai tunaninka akan wannan lamari?
Mafita kawai bata wuce a ci ni tunanin da nake Ɗanjuma bai kamata a ce a cikin zuriya mamaki ba.
Babu shakka Ɗanjuma ya shiga uku ya lalace a hannunmu, domin ba za mu taɓa bari hakan ta samu ba. Ke? Zaki gida ko sai na jagalgala ki anan?
Je ki gida. Ki je kin ji ko? Ina fatan ka fahimci cewa ina shanye duk abin da kuke min ne ba don komai ba illa saboda mahaifin Bintu.
Kenan kana da wani abu a cikin zuciyarka wanda ba mu gane ba ko?
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin da muka mallaka shi kake hari.
Ina mamakin yadda aka kuka ƙwallafa rai akan dukiyar da ba ta ku ba. Har kwaɗayi yasa kuke tunanin cewa ni baƙo na zo ne in cinye wannan dukiyar.
Bari in gaya maka, da kai ka san mutunci, ka san kara. Gidanmu da kake zaune kake ci kake sha, kake kwana hankali kwance, mu da muka zame maka abu rufin asiri, amma kake nema ka tona mana asiri, ka ci mutuncinmu. To bari in gaya maka wani abu, mu da kai mu zuba, wallahi mu zuba, wallahi tallahi mu zuba.
Daga ina nake haka? Da ake taimun wannan wulaƙancin ake mun goyi.
Dama ai sai na gaya miki, ban gaya miki ba.
Kai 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 Rabe! Kash, to nan ba dukan ta kake ba, kawai sangarta ta kake baka iya horo ba. Wannan sangarta ce. Gafara ka gani, gafara, gafara, gafara. Yaya?
An gama horon?
To yanzu yarinya kamar wannan, yaya kamar wannan, ba za ka yi mata magana da baki ba sai ka sa hannu.
Yarinyar nan fa 'yar mu ce, muna da iko a kanta, ko ba haka ba?
Eh, ce kun gama yanzu horon?
Mun gama.
Kun gama, kun gama?
Eh.
Eh.
Kun nake zan je gafara.
Ina?
Gafara kun nake zan.
Ba shi
Mijin mace biyu, Mijin mace biyu.
A kama ruwa in sha.
Ni ma ai.
Muna ƙoƙarin.
To, ina fatan kowa da kowa ya kake kunnensa saurare ni. Wannan gida in har an yarda cewa ni ne shugaba a nan gidan kuma ni ne mai gidan, mallaki na ne ba na wani ba. Ban yi tarayya da kowa ba, nawa ne. Ina son in tabbatar muku da su cewa duk abin da yake a gidan doka. In na sa doka dole ne ko ta wa mutum daidai ko ba ta yi daidai ba, ko ni ko ya take kawai dole mutum ya karɓa a haka. Haka za a zauna.
Yaya, ka fito fili in so kake mu bar gidan nan mu tattara ina mu ina mu fita, shi kawai ka gaya mana.
A'a, a'a, ka bar shi mana ya fito fili ya mana bayani.
Ka kore mu.
Ba zance nake muku ba. To kuma daga yanzu ina so in tabbatar da kowa a gidan nan. Ɗan Juma da Bintu zan ɗaura musu aure.
Aure? Aure fa kace?
Kuma zan komai ni zan biya.
Aure?
Eh, albashirinku.
Au.
A nan gidan za mu zauna da su da Bintu da Ɗan Juma a nan gidan.
Alhamdulillah.
A wani ɗakin?
A ɗakinka.
Wallahi sai dai ɗakin ka.
Wallahi sai dai ɗakinka. Kai ka ji tsoho.
A to ba a nemi zaman lafiya ba.
Ka ji tsoho.
Wallahi ba a nemi zaman lafiya. Gafara. Wallahi ba, wallahi ba a nemi.
Kai
Wallahi ba a nemi zaman lafiya ba.
Kai ka ji tsoho.
Allah ba a nemi zaman.
Mu daɗe muna Mu daɗe muna ma biyayya.
Sai ku an biya mu kuɗaɗen.
Ina ga yake hukunci ba ja da baya wallahi.
Komai yana buƙatar gyara.
Mai gida, ka fase mana rubdugu.
Wallahi ƙananan shiƙiye ne. Ai kowa a zamanin sa ya shiƙiyancin. In ni tahi na ko wallahi da bar su.
Na gode ba.
Ba komai Ɗan Juma. Ba komai.
Mace kamar dai lauje take, a lankwasa ta tota balle gake tamkar ya wata sandar rake. Aure halittar Rabbi ce, namiji ya auri ɗiya mace. Rayuwar su kafin sun mace sayayyafa ikon Rabbi ne. Mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu. Mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu, mijin mace biyu.
Duniya baka san ta ina za ta caka ba.
Baka san ta ina za ta caka ba.
Ta caka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zama mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zama mana hasken rayuwa. Ni da ke ba kyau san zuciya.
Alƙawar na riƙe sahibi.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
Ko ina suka ce mai bani na yan uba ba. In a ce ni da ni ban so mana aikuwa ba.
Kyau san zuciya.
Ni da kai ba kyau san zuciya.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Farin ciki baka san wane zai baka ba. Baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zamo mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zamo mana hasken rayuwa.
Kai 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 na gani ba zan so guje maka ba.
Ni ma ke na gani ba zan so guje miki ba.
Ni da kai nazari mu kauce wa duk hadari.
Kyawun alkawari cikawa cikin nazari.
In na ɗauka, sake ɗauka, zana ɗauka, kai ma sake ɗauka. Soyayya ta riƙe rayuwata. Zamana ni da kai ba mugunta. Babu iyana balle ai mugunta. Dare da sa'a a gurin mu gobe mugunta.
Allah tasliman da'imar Rasulallah.
Mi ta salatin da hada ga Abdullah.
Musa da sahabbai masu san aminallah.
Musa da waliyai masu san Rasulullah.
Nasa da waliyai kawa masu san Allah. Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba.
Ta ja ka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba. Baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zamo mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zamo mana hasken rayuwa. Ta ja gaba. Baka ba. Ci gaba.
Mijin mace biyu.
Mutane da yawa ba su so ba, amma Allah ya so, shi ya hukunta za mu yi auren nan. Ba mu da abin da za mu yi illa mu yi mishi godiya.
Mun yi godiya ta zuci, sai mu sake godewa ta hanyar kyautatawa junanmu.
Da kula da juna da riƙon amana, sannan kuma juriya da kuma haƙurin zama da juna.
Da haka kuma za mu yi ta tafiya a hanya kyakkyawa har mu kai ga gurin asali.
Haka ne. Allah ya sa mu dace, amma kan ba
Za mu ba shi ba.
Mijin mace biyu, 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 mijin.
Barkanku da hutawa.
Ka ji shi nan sai abokin gaisuwa, amma zuciyar shi ta ciki na ciki.
Yo, to kai ma kake nema wai sai ka amsa gaisuwarsa. Mu fa malam bari mu gaya maka abin da muke so mu nuna maka ka gane cewar mu ɗin nan fa ba masu ƙaunar ka ba ne. Yawwa.
Ni kuma sai nake tunanin cewa iya zaman da muka yi da ku da kuma yadda na riƙe muku ƴarku, ya kamata ku fahimci cewa ni masoyinku ne, kuma ya kamata a ce kun aminta da ni.
To wa ya gaya maka ana sauran yaban ɗan kuturu ne? Malam, ba a saurin yaban ɗan kuturu sai ya shekara cas da yatsunsa.
Shikenan, mu dama abin da muke so ka gane kenan, mu kai din ne kwata-kwata ba ma so, kuma saura ɗan ƙanƙanin lokaci mu aiwatar da wannan ƙudurin namu a kanka.
Abin ya fito fili
kowa ya gani. Allah sarki. Da za ku taimaki kanku, ku daure, ku cire ƙiyayya da kuke mun a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
A?
Da kun sama wa zukatanku lafiya da salama.
Eh, kaddara ce. Dama kaddara ce, kaddara kuma ta riga fata. Ka ji mutumin abin da yake gaya mana ko?
A'a, ai abin da ya faɗa fa gaskiya ne.
Kana ina da nufin zagin mu ka ce wani abu.
Wallahi gaskiya ne. Mu duba mu ga laifin da muka wa Allah ya haɗa mu da shi.
Eh, kaddara ce. Wallahi kaddara ce. Kai?
In ba tsautsayi ba.
Yaro ya saki wallahi.
Tsintacce kawai.
Ina za ka ga?
Wanzan zan kirawo.
Wanzan?
Eh.
Me ya faru a gidan namu?
Malam ne cuta ta tayan masa.
Ina malam yake?
Yadda Allah ya tsara ka zai faru mijin mace biyu. Ko manta ne namiji kai ne mai
Baba.
Danjuma.
mata
Ka zo?
Gan nan baba.
Danjuma, sannu da zuwa. Ga Allah ya sa ka zo da Danjuma. Dama ina son ga ina son mun sadaka. Ka.
Da kai za mu fara. Ya kamata ɗan Juma ka yi la'akari da girman dangi, ma'ana namu. Ka gane cewar mu mutane ne masu son haɗa zuri'a da wanda muka san ta inda ya fito. Ba zan tsaya ina ka bar gidan nan.
Abin da yake nufi, kai ka ga ba ɗan uwanmu ba ne, kuma ba mu san ya aka ka zo nan ba. Saboda haka za ka bar gidan nan saboda ba gidanka, kuma daga yau wannan an daina ce man Rabi, a ce ma babban yaya. In ma ni na godin za a ce a ta faɗan na godin, amma shi dai a ce ma babban yaya, wannan shine kawai.
Wai wannan ma ce irin magana kuke yi ne? Ai wannan ya zama kamar yankan baya kenan. Don kun ga wanda ya zaunar da shi a gidan babu rayuwarsa, shi yasa kuka samu damar yanke wannan hukuncin?
Kar ki zagan mana ɗan uwa.
Na godi. Ai bata ma ji komai ba. Baki ji komai ba. Kamata ya ki tsaya ki ji na gama yanke hukunci tukuna. Ke kanki ki ba a hankali. Eh, ki ba a hankali. Yawwa. Gida ba wanda ya isa ya ce gida ba namu ba ne ba. Ke ma kuma za mu duba mu ga yaya kika kasance a gado ke kanki.
Ato.
A taƙaice dai na fahimci cewa cin amana ake so a yi babba. Amma ai bai kamata a ce an yi wa malam haka ba.
An yi wa malam ko dai an yi ma kai dan Juma. Kai dan Juma.
Gaskiya ba zai yiwu ba, ai babana ne.
Wannan ma ai iskanci ne da rashin mutunci. To bari ku ji, ba ɗan iskan da ya isa ya sa yaron nan ya bar gidan nan.
Uba ko? Ko da ba mu muka haife ki ba, muna da yanci da iko mu duk abin da muka ga dama akan wannan yarinya. A, ai ba kai take zagi ba. Tana zagin babban yaya ne. Kuma yau ina son in gaya miki, in kina tunanin wannan za ta kare ki, wallahi kin yi kuskure.
Girma ne ya faɗi, Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun 'yarku marasa mutunci.
Eh, to me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki?
Na so ka in yi me da kai? Me za a yi da kai?
Mama, ki haƙuri ki kwanta da hankalinki. Zan bar gidan nan. Amma ba zan tafi ba sai tare da iyalina, Bintu. Zan kula da ita. Zan ba ta tufafi, zan ce da ita, zan shayar da ita.
Alhamdulillah. Wato wani hanzari ba gudu ba. Ka san da ni ita kenan na mallaka. Mai gida kuma babu shi. Saboda haka ba za ku tafi ku banni da waɗannan miyagun ba. Kafa ta kafar ku.
Allah ya isa tsakaninmu. Kuma za ku gani.
Ga gida na an ban muku, kuka fiye kyaure. Ku rayu, kar ku mutu.
Mu ba za mu zauna da shi ba. Mutumin da ba mu san daga ina yake ba. Can ma garin nasu ba mu sani ba, laifi yayi ko sata yayi ko ma mai kashe mutane ne, wa ya sani?
Ku haɗo kayanku.
Ina? Dan Juma, yanda ka zo haka za ka haɗu da su koma.
Cikakken rashin mutunci. Taɓijan. Sannu, sannu, ya haƙuri, sannu.
Mama? Mama? Mama?
Ya haƙuri na.
Ya na gudu ne?
Dan Juma. Ina rubutun an karɓo?
Yana kawowa, yana kawowa.
Ta kusa sauka. Ta kusa, ta kusa.
Ta kusa. To.
Sannu, sannu, ya haƙuri.
Mama, koma ki duba, koma ki duba.
To, ta kusa.
To, mama duba ta, duba ta, duba ta.
Insha Allahu. To, ka ɗan ƙara haƙuri, insha Allahu yanzu za ta sauka, ta kusa.
To.
A karɓo rubutun ɗan Juma.
Wayo! Wayo Allah!
Mijin mace biyu, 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 mijin mace biyu. Ka lura wa za ya far maka, Rabbana zai tsaya maka, tunda shi ke kare maka, ko ina shi ya isar maka. Arziki da girma da ɗaukaka, Rabbi Allah shi ne ya yi maka. Sutura da shi ya saka maka, ga wasu nan wai za su cire maka, san zuciya da san ɗaukaka.